Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da ɗumi su. To a cikin shirin namu na yau za a ji yadda a Sharaɗa Kwanar Kasuwa wata motar Dangote ta zamto sanadin rasuwar akalla mutane guda uku jim kaɗan da take wani babur da wani mai adaidaita sahu a saboda rashin birki.
Motar dai Dangote ce dai. Ina ganin to ko burki ne babu, wallahi da ta taho dai sai mai jancen ko shura bewa. Su kuma sauran matan an ebe su an kai su cikin asibiti. Dan ɗaya daga cikin su ita ma matar jini yana fita ta bakinta.
Sannan za a ji yadda wani ɗan kasuwa ya faɗa tarkon masu shaƙe mutane a mota a can titin Wudil bayan da ya shiga motar ba a tasha ba.
Ya hau mota ba a tasha damu ya hau motar ba, ya ɗan tare ta ne haka kawai sai ya hau. To shine sun ɗan wuce Wudil sai suka tsaya suka shaƙe mar wuya, suka ɗan ƙwace masa abubuwan da yake hannunsa.
Haka kuma za a ji yadda 'yan Najeriya suka dubi cikar Najeriya shekara 61 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin Birtaniya.
Najeriya, Najeriya.
Rana ce ta shugabanni kawai za mu ce, saboda su suke da 'yancin kai, su suka samu 'yancin kansu. Mu sun mai da mu bayan su yanzu ai.
Mu muke da laifi, mun manta da Allah, mu al'umma.
Ni na girme wa Najeriya da shekara 11.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda wani matashi da ke muryar jarirai da kuma dabbobi ya ce yana hakan ne domin yaƙi da yadda ake jefar da jarirai alhalin ba su da laifin komai.
Allah sa yana iya yin muryar ɗan jinjiri da muryar shanu da kuma muryar kare haka da muryar rago.
Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To masu sauraron mu, muna taya juna murnar cika shekara 61 da samun 'yancin kan Najeriya. Da fatan Allah ya ƙaro wasu tarin shekarun bila adadin, kana ya tabbatar da haɗin kan Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Da fatan kuma kowane ɗan Najeriya zai amince wajen sadaukar da kawunanmu domin ci gaban ƙasarmu da kuma addininmu. To sai dai kada a manta, za ku iya turo da saƙonnin ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. Kuma za ku iya sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabata ta Rahama Rediyo YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda kwanci tashi Najeriya ta cika shekara 61 da samun 'yancin kai. Da wannan take ne a wayewar garin yau Juma'a 1 ga watan Oktoban shekarar 2021 daukacin al'ummar Najeriya suka fara karya kumallo da saƙon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na jaddada aniyarsa na ganin Najeriya ta samu waraka daga dukkanin ƙalubalen da take fuskanta. Kuma hakan a cewar shugaban ƙasa zai samu ne idan har 'yan Najeriya suka ci gaba da haɗa kawunansu tare da aiki tukuru domin cimma fatan ganin Najeriya ta zamto cikin manyan ƙasashe guda 20 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. A nan Kano ma ta tarayyar Najeriya an yi gagarumin biki domin taya juna murnar cikar Najeriya shekara 61 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallakar Birtaniya.
Addu'ar da aka mata idan har ba ta samu ba ta samu ba.
Kamar me kake nufi?
Ko ci gaba ne ko baya ne, duk abin da addu'ar da aka mata idan har ba ta samu a cikin ba ta kara samu ba.
Kana ganin kamar akwai wani gyara da ya kamata a yi a Najeriya?
Ai ya wuce gyara, gyare gyare ba inda baya neman gyara, da 'yan siyasan mu da masu kuɗin mu da talaka duk ba wanda baya son gyara.
Ana iya ganin jerin gwanon ɗaliban makarantun sakandare a nan jihar Kano suna faretin ban girma cikin fararen kayan makaranta tare da sarawa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ma sauran manyan baki a cikin girmamawa. Shin ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu a waɗannan shekaru har 61 da samun 'yancin kan Najeriya?
Na zo na yi wa ƙasata Najeriya addu'a ta shekara 61. Ni na girme wa Najeriya da shekara 11. Yau shekara ta 72 har da 'yan watanni.
To ina so in wa ƙasa ta Najeriya addu'a, fitintunin da suke damun mu Allah dan isar ikon sai mana maganin su. Bari mu fara da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ali Muhammadin wa sallim. Salatun tanajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdirna biha jami'il hajati wa tadahhirna biha min jami'is sayyiati birrahmatika ya arhamar rahimin. Birrahmatika ya arhamar rahimin. Birrahmatika ya arhamar rahimin.
Sunana Naja'at Muhammad Bahari, don haka muna farin ciki da wannan rana mai albarka. Muna son gwamnati ta sako mana da kuɗin shinkafa da kuma man fetur da kuma sauransu, a dai taimaka a duba mu gwamnati.
A yayin ganawarsu da Salisu Hussainu Usman, wasu 'yan Najeriya sun ce da sauran rina a kaba.
Sunana Shafi'u Baffa da ke Sheka. Rana ce ta shugabanni kawai za mu ce, saboda su suke da 'yancin kai, su suka samu 'yancin kansu. Mu sun mai da mu bayan su yanzu ai, da mu ba mu da wani 'yancin kai a wurin su, saboda su suke da damar yin komai da komai. Harkar lafiya yanzu ba lafiya, asibiti yajin aiki, makaranta babu, ruwan sha ya gagar talaka. To wani 'yancin kai muka samu? Don haka ba wutan NEPA, wancan 'yancin kai muka samu? Kaga ku su suke da 'yancin kai tunda suna samun wuta, lafiya ku duk inda suke je su neme ta, ruwan sha suna da shi, ilimi a yanzu suna yi duk inda suka ga dama su kai su. To mu ku kaga ilimin ya gagar talaka.
Yanzu su shugabannin kuke tayawa murna kenan ko?
Eh, yawwa, su dai suke yin murna, mu yanzu ai alhini ma muke yi mu yanzu.
To sai dai wasu 'yan Najeriya sun fi ɗora alhakin tafiya irin ta kwale-kwale da ake a Najeriya akan al'ummar ƙasar. Shin ko ina dalili?
Sunana Kabiru Hamisu Mai Fada. Lillahi wa rasuli, in ka kalli tsarin nan, mu muke da laifi. Mun manta da Allah mu al'umma. Saboda haka ba abin da ya dace banda kawai a ta istighfari, ana neman gafara Ubangiji, ana yi wa Annabi salati, daga nan sai Allah ya daidaita mana al'amarin mu.
Ga manazarta da ma wani tsohon sojan Najeriya, lokaci ya yi da ya kamata kowa ya nuna sadaukarwa domin ci gaban Najeriya.
Sunana Nuhu Ali Goho Mazugal.
To baba, ko za ka iya karanto mana taken Najeriya da ake ɗin nan?
To yanzu dai taken Najeriya dai a waje na yanzu abin da nake buƙata sai dai a yi mun ahuwa.
Taken Najeriya fa. Ai kuma ana ganin mutum bai iya taken Najeriya ba za a iya ce kaɗan.
Ai ka san ba nan ce ma ban iya taken Najeriya ko ba haka ba, amma kalmomin da Najeriya, Najeriya. To.
Tuni hukumar kula da ƙididdigar al'umma ta Amurka ta yi hasashen cewa nan da shekara ta 2050 al'ummar Najeriya za su kai miliyan 402. A daidai lokacin da kuma alƙaluman ci gaban ƙasar ba su daidaita da adadin al'ummar ƙasar da za ta samu ba. Akwai buƙatar shugabanni a Najeriya su yi amfani da baiwar yawan jama'a da ɗimbin tattalin arzikin ƙasa da Najeriya ke da shi domin bunƙasa ƙasar tare da samar da walwala ga kowa da kowa a maimakon zaman tagumi da jin haushi da zargin juna. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda a Sharaɗa, kwanar kasuwa da ke a nan birnin Kano, wata motar Dangote ta zamto sanadin rasuwar akalla mutane guda uku jim kaɗan da take wani mai babur da wani mai adaidaita sahu. To za a ji ƙarin bayani a kai, amma dai kafin sannan ina ga mu leƙa Na'ibawa 'yan Lemo, inda likitocin asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad suke duba ƙoshin lafiyar wani ɗan kasuwa mai suna Habibu Muhammad da ke sayar da turare a Na'ibawa 'yan Lemo. Da sanyin safiyar yau Juma'a, Habibu Muhammad ya hau mota domin zuwa Kiyawa ta jihar Jigawa, ashe kuma motar ɓata gari ya hau, nan dai suka shaƙe shi a wajajen Wudil tare da tatike shi, kana suka jefo shi ƙasa kamar yadda ɗan uwansa ya faɗi.
Sunana Sadis. A yau dai wayewar garin Juma'a, wani ɗan uwana ya shirya zai je Kyawa, to sai ibtila'i ya same shi, ya hau mota ba a tasha damu ya hau motar ba, ya ɗan tare ta ne haka kawai sai ya hau. To shine sun ɗan wuce Wudil sai suka tsaya suka shaƙe mar wuya, suka ɗan ƙwace masa abubuwan da yake hannunsa. To Allah ya sa dai wayar da take hannunsa ƙarama ce, keypad ce, shine ba su karɓe ba, sai ya kira mu nan Kano sai ya faɗa mana, sai aka je aka taho da shi. Shi gaskiya kawai mutum uku ne a cikin motar, kawai sai ɗaya ya sauko, da ya shiga sai ya bi bayansa suka sa shi a tsakiya kawai suka tafi. Eh, ya ce dai wani abu ne ko ƙyalle ne haka suka ɗaure masa fuskarsa, sannan kuma suka shaƙe wuyansa ko da kebul ne haka, abin jikin nasa da sauƙi.
Wannan dai ba shine karon farko ba da masu shaƙe mutane ke kashe al'umma a cikin mota a kuma hanyar ta Wudil, musamman ma ga masu tafiyar sassafe.
Nazifi Abdullahi da aka fi sani da Nazifin Malam shine babban jami'i na ƙungiyar Satwell da ke tallafawa jami'an tsaro a ƙaramar hukumar Ungwaggo, ya gargaɗi matafiya da suke shiga mota a cikin tasha.
Wanda mu ma har a ƙarƙashin ƙungiya ta Search Well for Community Peace muka ba da gudunmawa 100% aka dawo da bawan Allah nan gida na Ibawa. Yanzu da aka dawo ya je ya ɗan samo magunguna ya sha. To muna nan dai muna daɗa kira, muna daɗa jan hankali a ƙarƙashin wannan organization mai suna Search Well for Community Peace. Duk abin da ka san zai cutar da kai, to ya kamata ka kiyaye shi. Yanzu hawa mota a yanzu a zamanin nan ba a tasha ba, ba ƙaramin mugun haɗari ba ne ba. To ya kamata kafin wani ya ce ka gyara, kai ka gyara. Na haka muna daɗa kira, muna daɗa jan hankali ga babban murya ga duk wanda yake da niyya na hawa mota a bakin tasha ko a bakin hanya, to ya san motar da zai hau idan ma ba zai daina ba.
Masu hikima dai na cewa ai shi alhaki tamkar kwikwiyo yake. To yanzu kuma sai rahoton taɓa kiɗi taɓa karatu, inda a Turkiyya wani magidanci da iyalansa suka bayar da sanarwar yayi ɓatan dabo, har kuma gwamnati ta sanya jami'ai su fara lalibansa. Ashe dai a cikin jama'ar da ke wannan lalube har da shi kansa wannan magidanci da ake nema.
Bihan Mutlu had been drinking with
Tun a ranar wata Talata, Behun Mutulu ya yi ta shaye-shaye da abokansa kafin daga bisani ya yi ɓatan kai ya shiga dawa a gundumar Bursa.
When he failed to return,
A lokacin da ya gaza komawa gida, sai matarsa da abokansa suka sanar da hukumomi, har kuma aka tura jami'an bincike.
Mr. Mutlu, 50.
Mutulu ɗan shekara 50 ya tsinci kansa cikin 'yan lalube, har shi ma ya ce bari na taya ku.
But when members of the
A lokacin da masu lalube suka fara ambata sunansa suna ƙwalla kira, sai ya amsa da cewa gani nan.
He replied, "I am here."
Jami'an tsaro sun yi awon gaba da Mutulu domin tattara bayanansa, sai dai an ji yana cewa, "Don Allah yallaɓai, kar ku hukunta ni, mahaifina zai kashe ni," wato a kalaman Mutulu. 'Yan sanda sun mika Mutulu gida, sai dai babu tabbacin ko an ci tararsa. To madalla. To yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabari za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake matasa a tashi a nemi sana'a a guji ɗaukar kayan al'umma. Saƙo daga Ramatu Sha'aibu Ikara. Samari sai a ƙara himma tunda masarautar Gumel ta kawo sauƙi. Saƙo daga Bara'u Nuhu Ɗangoro. Ina goyon bayan turjiyar 'yan matan Gumel. Saƙo daga Sagir Umar Tiga. Ee Zaura Allah ya ƙara jagoranci. Saƙo daga Sarkin Ladanai Bunkure. Ai sauƙi sauƙi ne 'yan mata. Kun samu damar shiga daga ciki. Saƙo daga Nalako Darerawa. Najeriya Allah ya ƙara ƙaro shekaru masu albarka. Saƙo daga Hamza na gaske Sauna Kawaji. Masu taimako kuma Allah ya taimake ku. Saƙo daga Bilkisu Bata Kaye gidan Sharifai. 'Yan matan Gumel, tsadar aure baya hana saki, haka arhar aure baya kawo saurin saki. Saƙo daga Abdullahi Almajiri Zawa ciki. Masarautar Gumel barka da ƙoƙarin sassaucin aure. Saƙo daga Ibrahim Burga Gunduwawa. Su kuwa saƙonnin Umma Aimana Umar Faruk Garko da na Tasi Tasu Ubun Kure da na Ummun Zinyau Rano da na Murtala Isa Ustaz da na Maman Safiya Hotoro da na Sarfilu Muhammad Ɗanzaki da na Maman Hajara Madigawa da kuma saƙon ɗan masanin tudun wada, dukkanin su fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To an gaishe ki da ƙoƙari, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu.
Sannu.
A sharaɗa kwanar kasuwa kenan da ke a nan birnin Kano, a yayin da jami'an hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa da sauran al'umma ake ƙoƙarin fito da wasu mutane da wata motar Dangote ta danne.
Sunana Ibrahim mai sai da ruwa a nan kan kwanar kasuwa. To motar dai Dangote ce dai. Ina ganin to ko burki ne babu, wallahi da ta taho dai sai ta samu wannan motar wani bawan wani mutum mai jancen da ta dake shi, haka dai ya kasance kamar yadda ka san taya kamar takarda haka ya shiga cikin bamba ta take shi, ta je kuma ya daki bayan mai adaidaita.
Ya samu wata ita ma wata Honda ita ma ya samu ya taka ta. Shi dai wannan dai mai jancen da ɗin ko motsa dai bai ba ko shura bai ba. Su kuma sauran matan an ebe su an kai su cikin asibiti. Dan ɗaya daga cikin su ita ma matar jini yana fita ta bakinta. Ko ta rayu ko bata rayu ba, sai wani shi ma wani yaro ɗan ƙarami shi ma daga nan cinyarsa ta farke. Jini shi ma jini dai yana ta zuba, abin da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shaidun gani da ido sun ce a guje direban motar ta Dangote ya taho, inda kuma ya kasa tsayawa bayan da aka tsayar da su a kwanar kasuwa, a inda kuma daga gabansa akwai masu babura da kuma a daidaita sahu. Kamar danja ce aka bayar a gurin ko tsaye da su aka?
An tsaye da su, to yake shi kuma gudu yake. To burkin kasan da yake famfo ne. Ina ganin burkin ne bai ruku ba ko ya akai. Nan dai da ya ga ta ƙi rukuwa ya yi ƙoƙarin fitowa da gudu, nan dai mutane suka bi suna ɓarawo ɓarawo dai Allah ya sa dai mutane suka riƙe shi tare da ma'aikata.
Kamar shi direban kenan.
Eh, shi direban ba, duka direbobin fita suke da gudu. Gudu ai Allah dai ya sa dai mutane nan dai aka samu aka kamo shi, kuma ya ga ma'aikata nan dai aka samu aka riƙe shi.
Ana zargin akalla mutane guda uku sun rasa rayukansu, ko da dai hukumomi ba su tabbatar da hakan ba.
Tunda gaskiya sun jigata, dan babur din ma da muka ƙoƙarin bare shi a daidaita sahun ba, sannan aka ɓanɓaro matan, ɗaya matar da jini yana fita ta bakinta, ko daga cikinsu ne Allah ya sa wasu rasu, ko dai wannan ban sani wallahi.
Abdullahi Labaran shine mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a nan jihar Kano.
Wannan abin alhini da ya faru a Sharaɗa kwanar kasuwa, wanda wata trailer burki ya ƙwace mata mota, ta ƙwace ta taka wani mai mashin. Aka kawo mana rahoton wannan hadarin, kuma mun sauri mun tura jami'an mu a gurin domin kai agaji don ceto rayukan wannan. Amma cikakken bayanin abin da ya faru gaba ɗaya dangane to sai dai daga baya a saurare mu insha Allah.
A sauran jihohi irin su Legas, manyan motoci ba sa shigowa gari har sai bayan ƙarfe 6 na yammaci. Saɓanin yadda abin yake a nan jihar Kano, inda manyan motoci ke shigowa gari a duk lokacin da suke so, kuma ana yawaita zargin su da take al'umma, kamar yadda a shekarun baya ya taɓa faruwa a sabon titin Madobi. To yanzu kuma bari mu leƙa Jigawa tarin Allah, inda a Haɗeja jami'an tsaro suka tafke wata mata wadda ake zargi da haifar jaririya tare da jefa ta a cikin masan makwabta. Adamu Shehu shine mai magana da yawun rundunar tsaro ta Civil Defense a jihar Jigawa.
An gano matar ne bayan jami'anmu sun zakulo mata guda tara a wannan unguwa da ake tunanin suna da ciki, tare da kuma miƙa su gaban likita domin ganowa da ta haihu ba tare da an ga jaririn ba. Bayan gano wannan mata wadda bazawara ce yar kimanin shekaru 28 da haihuwa, kuma makwabciya ga wadda aka samu jaririyar a gidansa.
Wadda ake zargin ta ce ta haifi jaririyar ne babu rai, shi ya sanya ta ta shiga gidan makwabta ta jefa jaririyar a masai.
Kuma ta ce ta haife ta ne babu rai, saboda ganin haka ta garzaya gidan makwabcin nata, wadda dama katangarsa daga bayan gidan ta zube sakamakon ruwan sama, ta sanya jaririyar cikin wannan masai bayan ta kulle a rigar filo.
Ga dukkan alamu akwai tsagwaron rashin imani da tausayi ga masu jefar da jarirai. Kuma hakan ne ya sanya wani matashi mai suna Kamis Fage da aka fi sani da suna Ɗan Baiwa ya ce yana da baiwar muryar jarirai da sauran dabbobi.
Allah sa yana iya yin muryar ɗan jinjiri da muryar shanu da kuma muryar kare haka da muryar rago.
Kamar sauran mutane ba baka iya muryoyinsu ba?
To, yana ɗan kwatantawa.
Amma kamar jinjiri ai shi sai dai ka ce ka yanayin kukansa, ko ai jinjiri baya magana.
Eh, ma'ana muryar tashi ai kukan na shi ne muryar shi. Don haka
Kamar yi mana kukan jinjiri to. Na ga inda ka tattakure kamar.
Gaskiya ne.
To kamar to kukan rago fa. Wannan irin katon ragon nan ne kyansa sallah ko?
Gaskiya ne.
To safa.
Mo mo.
Wannan ba katon sa ba ne, irin ɗan ƙaran maraƙin nan ne.
Mo mo.
Wannan ne na katon kenan ko?
Gaskiya ne.
To bayan na sa kuma fa sai wanne?
Wa wa wa. Police dog kenan.
Wannan police irin mai cizon nan kenan.
Eh, gaskiya ne.
To karya fa irin mai jegon nan.
Ai kariyar kala-kala ce.
Akwai mai jego.
Gida, akwai kuma ta tura ta police dog.
To ta mu ta gida irin mafaɗaciyar na wadda ba ta son a taɓa mata yaya.
Eh, to wannan gurnani take.
To ya take?
Yawwa, za ta dinga gurnani dai tana kwatancin kakkatin karo mata kusa da 'ya'ya ka ɗauka.
Kamis ɗan baiwa ya ce yana muryar jarirai ne domin yaƙi da yadda ake jefar da jarirai walau a juji ko a kwararo, alhalin ba su da laifin komai.
Na ga wasu mutanen da dama wayanda tun daga suna jarirai suka girma da ɗaukaka da daraja, da kuma manya-manyan 'yan kasuwa wanda su ma Allah musu daraja da ɗaukaka tun suna jarirai har zuwa ga girmansu. To kuma sai na ga daga gefe wasu kuma za su tafi yawon banza su haifi jariri su je kamar bola siyar saboda gudun kunyar duniya. In gani to abin da ya ƙara jan hankali na, in ne muryar jinjiri sai na ɗan faɗakar da su, in za su gane su gane. Yawa, a daina jefar da jariri a ƙasa ko a hallaka shi a yar. Kaga laifi bi kenan, ga laifin hanyar da aka same shi, ga kuma ta yasarwa. To amma in aka riƙe shi, aka riƙe shi, aka rene sa, ba a san me zai zama ba. Kamar shugabanninmu, musamman yau da ake ranar independent, shugabanninmu da muke alfahari da su aka buga su jikin kuɗi, duk daga jarirai suka fara, suka samu ɗaukaka, suka gina ƙasarmu, suka kyautata rayuwarmu. Don haka yake ganin mahimmancin jinjiri.
Kamis ɗan baiwa ya ƙara da cewa har muryar mata ya iya, amma fa irin matan nan masu murya irin ta maza.
Ke ba za ki tayi ki ɗauki tulu ki tafi rafi ki je ki kamfato mana ruwa mu ya ba? Eh.
Wannan kana nufin akwai mata masu irin wannan murya?
Kwarai kuwa akwai su da dama.
A ina to suke?
A ko ina akwai su, akwai su a nan.
Ka taɓa jin wata mai irin wannan murya kenan?
Birjik ma kuwa akwai su a mara, akwai su a karkara, ko ina.
Kada fa wata ta ce me yasa zaka ce ma akwai mace mai irin wannan muryar?
A'a, ba tantama akwai, kuma ba mamaki ma a yanzu sun ji kansu.
To a ɗazu ne kuma wani bawan Allah da ya saba taimakawa, to a yanzu ma ya aiko da tallafin naira 20,000 daga can birnin tarayya Abuja, ga kuma waɗanda suka fara amfana.
Sunana Amina, Mama Abdullahi.
Me yake damunsa?
Lalurar mafitsara. Ga wani bawan Allah ya siya mana magani na 5,000, mun gode Allah da 200, na gode, Allah ya ƙara buɗa, Allah saka da alheri.
Me yake damunsa, ciwon me?
Ciwon fitsara, fitsari ne nan yake zuba.
A ina kuke?
Makoli, Lahadin Makoli.
Ni ce maman Aisha, yarinya mai fama da taɓin hankali wacce take cin kashi. Mun amfana da naira 7,800, wani bawan Allah ya turo da shi an siya mata magani. Na gode, Allah saka da alheri. Allah sa ya ɗauka ranar gobe kiyama, mun gode.
To a yanzu haka muna da katin Safiyanu Alasan Mariri, yaro ɗan shekara 2 daga asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad wanda aka rubuto masa magunguna. A don haka idan har ta ji sai ta sanar da mu, domin har sai mun ji daga bakinta sannan za mu siyo magungunan. To a nan kuma wani dattijo da ke fama da ciwon ƙaba shine yake neman taimakon al'umma.
Sunana Abdullahi Yahaya. Ƙaba ne yake damuna. Wace kaya wajen shekara guda na rasa zini. Amma na je Dawakin Kudu sun rubuta min za su yi min aiki akan naira 25,000. To shine Allah ya sa ya taimake ni aka turo takarda gidan Rahama nan gidan aljanna.
Wacce wahala ciwon yake baka?
Ƙara yake mun kullum haka kaga shi. Ka yi sai yan fita fitsari sau 5 sau 6. Sau 7 ma yan fitan aka yi ruwa. Kuma kumburi yake mana kaga shi kaga ta da sana shine. To dan abu da an ɗauki hoton sa ma za a sa da hoton a gani shine kawai abin da ya kani.
A wace unguwa kake?
Unguwa uku nake. A ceto na kan wannan larura take damuna ta rai lafiyar nan. Duk wannan ya taimaka mini Allah ya saka masa alkhairi. Ƙarfi na ya ƙare ba ni da shi.
Da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Don haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir ya kasai da kuma Tukur S Tukur. Ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.